Abin da yake cewa shine yana da 'yar budurwarsa a wani gari da kuma sunansa da ya faɗa. Kai ma, I'm advising you, you are not supposed to be calling people's name here.
Ai yana so a faɗa ne ina ga saboda a gane shi
To wannan tonon asiri malam, sai ka faɗi sunan duniya malam tana ji. Ai ba sai ka faɗi.
ya dage sai an sa sunan shi ne.
To in shi ba gidaje ya faɗi sunansa, ai bai kamata ka gidajenci ba. In ta je ta yi zuciya fa.
Ai nasiha.
Kuma in ya je yana neman wata fa bayan ita, kaga ba daidai ba ne ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So ya kamata ka ɗan rufe da sauransu. Wataƙila yana cikin in desperate situation. Abin da yake cewa yana da 'yar yarinya sai ya faɗi sunanta, ni dai ba zan faɗa ba, za ku ji a bakina ba. Ya ce ya maƙale mata, yana tare da ita har ma ya ɗan kai kuɗi. To daga baya yarinya dai ta ce ya zo ya fa ya karɓi kuɗinsa. Ya zo ya karɓi kuɗinsa don ita ta riga ta canja ra'ayi. Ya ce yayi yayi ya kira ta su warware al'amura cikin ruwan sanyi da lalama, yarinya ta ƙi yadda. Da haka yana neman shawara. Yanzu bayan wannan abin da aka maka, wata shawara? My brother, my brother, God bless you. May Allah make it easy for you. This totally shows that your girlfriend does not like to marry you. You are not totally in her heart now. She's not loving you now. But you are loving her, but she is not loving you. My advice, piece of advice that I can give you, please go and collect your money and say Jazakillahu khairan, because I know that inshallah she will never marry you. Any girlfriend that shows you this kind of bad habit, she can never marry you. And go and write it. She can never marry you. So why are you wasting your time on a girlfriend that can never marry you and she doesn't love you? Why are you loving she who is not loving you? You just forget about her. Go and think otherwise. Go and check other girlfriend that beside her. So don't waste your time, please. You just go and collect your money, or you ask her to send the money through your account and forget about her. It's better for you. Thank you very much. May Allah make it easy for you. And if you then get the girlfriend that another girlfriend that you can marry, point to engineer. Inshallah, we are going to give you. We have many here in Kano. Inshallah, I think that he's in Nasarawa now.
Eh, akwai a Abuja ma. To Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ba za a dinga faɗa suna ba. Yanzu masu rubuto tambayoyi da sunansu gaskiya ba za a dinga faɗa ba insha Allah.
Gaskiya a rufe asiri saboda
Eh, to mai tambaya ta gaba yake cewa yau ya ce sallar nan da ta wuce shekarar babansa ɗaya da rasuwa cif. Ya ce amma har yanzu 'yan uwanshi sun ƙi su raba gado. Ya ce kuma babansa ya bar gida da fili da mota. Ya ce to shi abin da yake damun shi ma akwai bashi da ake bin babansa, wallahi sun ƙi su biya bashin nan. Shi ne yake tambaya ya zai yi, amma wai yake tambaya zai iya siyar da wayar shi ya biya wa baban bashi, saboda ya san akwai azabar rashin biyan bashi, wai abin da ya ce akwai azabar rashin biyan bashi da kuma rabon gado. To shi ne yake tambaya a bashi shawara.
wannan ɗa mutumin arziki ne, mutumin ƙwarai ne. Na farko dai fatawar shine kai maza maza ka biya bashin da ake bin mahaifinka. Ba waya ba, duk abin da za ka siyar. Ka je ka siyar, ka tabbatar ka yi solving bashin da ake bin babanka. Ya tabbata a hadisi, Allah ka fitar da mu, Allah kare mu. Duk wanda ake bin sa bashi ya mutu ba zai fi shiga aljanna ba sai an biya wannan bashi. Don haka muna roƙon Allah ya biya mana basussukan da suke kanmu gaba ɗaya. Abu na biyu, idan mutum ya mutu, abu na farko da ake fara yi bayan an kai shi an binne shi, za a yi jam'u tarika, a haɗa ainihin wato gadon abin da ya bari. Sannan sai a zo a lissafa basussukan da ake bin shi. Ba a raban gado sai an gama biyan bashi. Jama'a, ba a raba gadon mamaci, ba a raba gado, ba a raba gado sai an gama biyan bashi ƙarƙaf. Da haka asali ma magada bai halatta ma su ci gado ba in akwai bashi da ake bin ubansu ko uwarsu ko ɗan uwansu. Kuma idan kuka ci gadon nan ba ku raba gadon, kuka ci gadon nan ba ku biya bashi ba, kun ci haram, kuma kun jawo ɗan uwanku masifa. Da haka wajibin abin da ake fara yi idan an mutu, lalle a binciki mamaci fa waye yake bin sa bashi a biya masa.
Kar ku manta, wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Bayan wannan, bai halatta ba jinkirin ƙin raba gado. Jinkirin raba gado kai bai halatta ba. Mutum ya mutu, a ta ajiyewa kaya, a ce a'a ba za a raba gado ba, kar a raba kan mutane. A'a, ai Allah ne ya raba gado. Allah da kansa ya raba gado. Manzo Allah ya ce a raba gado. Da haka ba laifi aka yi ba kyan raba gado. Ana dawowa daga makabarta an karɓi ta'aziyya kawai a raba gado. Ko a ranar da ya mutu aka raba gado ba a saba wa Allah ba, ko washe gari ba a saba Allah ba, ko bayan kwana 3 ba a saba Allah ba. Da haka duk wani jinkiri da za a yi wanda babu wani dalili karɓaɓɓe a shari'a a ƙi a raba gado, wannan sabon Allah ne kuma kuskure ne, laifi ne, ba ƙaramin laifi ba ƙin raba gado. Haka ake yi sai mutane ko wani babban yaya, ba za a mu ba za a zo a raba kanmu a gidan nan ba, mu ba za a raba gado ba. Ba gidaje ne kai wallahi. Ai ƙin raba gadon shine kawo rabuwar kan. Kuma duk wanda kuka yana irin wannan yana da wata manufa ne. In aka shekara 1, 2, 3, 4, shi babban yayan nan shi zai zo yana canza gida da kayan gado, shi zai zo yana auren jajayen mata da kuɗin gado, shi zai zo yana tafiya ƙasashen waje da kuɗin gado. Ya ƙi ya biya wa ƙannansa yara ƙanana kuɗin makaranta, amma ya tura 'ya'yansa su suna karatu a makarantu masu tsada. Duk gashi nan muna gani. Wallahi injiniya, wata mata ta ce mu mijinta mai arziki ne, ya mutu ya bar dukiya. Kawai ƙannan mijin nan suka zo suka ce suka karɓe dukiyar, ba za a raba gadon nan ba, mu ba za a kawo mana rabuwar kai ba. Duba jahilci, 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 gargajiya, rashin fahimtar addini ne. Wai mutum ya ce wai in an raba gado a gidansu wai za a kawo rabuwar kai. Ta ce malam sun riƙe dukiyar mutumin nan kawai, wancan ya zo ya sai da gona kaza, wancan ya ɗauki motarsa, wancan kamfani kaza, an je ba lissafi, ba accounting, ba komai. An yi magana, a kada kawo mana rabuwar kai a gidan nan. Ke da mun bare ne ke kika shigo. Ta ce wallahi malam gani na zo makarantar islamiyyar da nake karatu, an zo ana korata saboda ban biya kuɗin islamiyya ba. Dan me biya mun kuɗin islamiyyar ya mutu. Ta ce malam tumuni na ma 1/8 ɗina ma sun hana ni, ballantana na 'ya'yanta. Jahilci ne wannan kuma zalunci. Da haka aje a raba gado, kar a bata lokaci. Sai dai wanda yake akwai lissafi, akwai matsala, akwai a kuɗin kamfani, a akwai wani kuɗi sai ya shekara zai kaza. Abin da ake da shi a ƙasa a raba, wanda ya saura a bashi pending. Allah ganar da mu. Sai dai kuma wanda yake akwai rikici akan dukiyar, sai an solve rikicin sai a raba. Allah ganar da mu.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce idan Allah menene hukuncin banki, aikin banki a musulunci? Ta ce ita matar aure ce tana aiki a UK. Ta ce wai amma ita a head office take, ba ta haɗuwa da customers, ba ta haɗuwa da masu kai kuɗi banki kenan take nufi. Ita kawai a head office take aiki.
Duk bankin da yake mu'amala da riba, duk bankin da yake mu'amala da kuɗin ruwa, haramun ne aiki a cikinsa, kamar yadda malamai suka ba da fatawa. Lajnatu da'ima, fatawan malaman duniya da malaman Saudiya da sauran malamai, abin da suka ba da fatawa kenan. Don haka abin da malamai suke cewa duk wanda yake aiki a banki da yake mu'amala da ruwa, ya yi ƙoƙari ya nemi aiki a wani banki, halattaccen banki. Alhamdulillah yanzu akwai bankuna na musulunci wanda ba sa mu'amala ko ƙoro da ko ƙwaya da ainihin wato ruwa. Da haka ana baki shawara ki yi ƙoƙari ki samu wani aikin ba wannan ba, ki ta addu'a Allah ya baki. In kin samu wani sai ki canja. Afallahu amma salaf. Allah gane da mu.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai tana fama da matsalar aljanu kuma sun hana ta aure, don Allah me ya kamata ta yi?
Aljanu ba za su hana ki yin aure ba, sai dai rashin haƙuri kawai. Ki ta addu'a, ki ta roƙon Allah, ki ci gaba da azkar, duk abubuwan da malamai suka faɗa na koran aljanun da kuma rashin kasancewarsu tare da ke, ki ƙoƙari ki rinƙa bibiya. Amma ina miki albishir za ki aure insha Allah. Ko kuma da Allah mutane masu imani musulmin ƙwarai, duk wacce ta ce ta gagara auruwa saboda aljanu, wani kuma ya je ya buga ya ce shi kuma shi zai aure ta. Tsab za ki aure in Allah ya sa da za ki aure, amma lokaci ne. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce ya yi zazzaɓi da azumi a bakin shi, ya ce ya sha wahala sosai da ƙyar kai azumin. To da asuba da ya zo yin sahur sai ya ji zazzaɓin ya dawo, sai ya yi tunanin idan ya ɗauki azumi zai sha wahala. To bayan gari ya waye kuma sai ya ga kamar garin ba a rana, sai yake ganin kamar zai iya wucewa da azumin shi. Shi ne yake tambaya ya matsayin hakan yake.
To ya yi niyyar azumin?
Gaskiya dai ya ce da ya zo yin sahur da ya ga kamar ba zai iya ba.
To in dai bai ɗauki niyya ba, Azumin farilla ba a ɗaukan niyyansa da rana. La siyama liman lam yubayyitin niyya. Annabi ya ce babu azumi ga wanda bai kwana da niyya ba. Tunda baka da lafiya kana da uzuri, sai ka sha azuminka. In ka ɗauko niyya tun cikin dare, azuminka yana nan. In kuma baya ka tashi ba za ka da baka da niyyar azumi, sai da rana ka ga da ɗan ƙarfin ka ci gaba, to wannan baka da azumi, sai ka rama ɗaya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wanda ta aura, danginsa da ita da danginsa suka ba su gaya mata ba baya shaye-shaye. Sai ta ce bayan an yi aure ta ga ashe ɗan shaye-shaye ne. Ta ce baya sallah, baya azumi. Ta ce har allura yake wa kansa ta drugs, ta buguwa. Ta ce duk ya sai da kayan kicin ɗinta da sauransu da sauransu. Sannan take cewa daga ƙarshe ma dai ita dai tana so ya sake ta, amma ya ƙi sakinta. Kuma an hana shi dai ya sake ta, mamansa ta hana shi ya sake ta.
Wannan ai ba mijin aure ba ne ba. Wannan ba mijin aure ba ne, bai ma dace da ke ba kwata-kwata. Na farko ai mai addu'a Allah shirye shi, Allah gane da shi. A matsayinsa na musulmi ba za mu hana yi masa addu'a ba. Amma kuma shari'a bata ajiye ki zauna ƙarƙashin mashayi mai satan kayanki yana sayarwa ba. Lallai ki ƙoƙari, matuƙar bai zai gyara halinsa ya tuba ba, kar ma ki ci gaba da haihuwa da shi da rayuwa da shi wannan mutumin. Kuma duk hanyar da za ki bi a baki takardarki, ko dai iyaye su karɓa miki, ko ya baki takardarki, ko iyayen nasa da suka hana ki ki kashe auren, ki ce ku hana ɗanku shaye-shaye, ku hana ɗanku sata, ku hana ɗanku bin mata. Amma ya zo ba su hana shi ba, kuma su zaunar da ke ƙarƙashinsa, ya je ya shawo giya ya zo kwanta da ke. Ai ba daidai ba ne wannan. Don haka ki kashe auren, ba laifi kika yi ba in ki kashe aure, in ya gagara ki tafi.
Ta ce saboda neman mata da mijinta yake yi.
Kai jama'a.
Ta ce wallahi yanzu ma ya daina dawowa gida, wai sai ya ga dama. In ta tambaye shi inda ya je sai ya ta mata faɗa. Shine take tambaya wai ya halatta ta daina kusantar shi.
Ƙwarai kuwa. Ki ƙara gudu ki nesance shi sai ya tuba ya gyara. Wato malam, wannan matsalar kamuwa da infection ɗin nan. Infection da Hausa shine wani ciwo da yake samun gaban mata, ko su ta zubar da ruwa, ko wani ciwo, ko raɗaɗi, ko tsagewar gaban, ko wani abu. Akwai wanda ɗoyi gaban nasu yake ɗoyi saboda ya ɗebo cututtuka ya sa mata. Yanzu daidai ne na maza, namiji daidai ne yanzu ko maza ku rinƙa zuwa kuna neman matan banza. Kuna neman matan banza, kuna ɗebo cuta, kuna sa wa matanku, kuna zaluntar su. Kuna da dalili a shari'a, kuna da hujja. Ka zo mace kilin matarka mai tsoron Allah mai ibada, ka je kana bin karuwai, kana bin matan banza, ka ɗebo mata masifa, ka ɗebo mata bala'i, ka zo ka kwanta da ita, kullum tana neman magani. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Don haka tunda kin tabbatar yana zuwa ya sa miki ciwo da cuta, ki ƙaurace masa. In ya zo duk abin da zai ki ce a'a, sai ka tuba ka gyara, sai an je asibiti an gwada ka. Wata ta mun fatawa ta ce malam ya tabbatar yana neman mata. Ni ƙoƙarin ta ma da na gani, ta ce shi ya tabbatar yana neman mata. Yanzu rikicin da ake yi da shi, ta ce to wai ya rinka shan magani kar ya sa mata ciwo. Baiwa Allah, ita ta yadda yana neman matan, ya yi lalata da matan banza ya zo ya kwanta da ita, ita ma ta yadda din wai dan kada auren ya mutu. Amma malam ya ƙi ya sha magani. Likita kuma ya ce na baki magani dole sai kun sha tare da shi. Galibin maganin infection likitoci suna ba da shi ne miji ya sha mata ta sha, miji ya sha mata ta sha. To wani kuma malam zai ɗebo ne a jikin wata ya zo zuba wa matansa guda huɗu. Wani zai je ɗebo infection a waje zuba wa matansa uku. Malam idan ana gaya maka zaluncin da maza suke a gidajensu, wasu azzalumai ne marasa tsoron Allah. Mutum ya je nemi matan banza, ya je ɗebo cuta ya zo ya sa wa matan shi. Kuna cutan mutane wallahi, kuma Allah bai zai bar ku ba. Allah shiryar da su.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba wai take cewa wai idan mai hukuncin mace ta sa kwalli wai yana karya azumi ne ko?
Kwalli baya karya azumi. Kwalli baya karya azumi, sai dai malaman fiqh suna faɗa ba a so a sa shi har ya kai ga zuwa ga maƙogwaro. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce dangin mijinta ne suke zuwa gidanta, kuma ɗaki biyu ne da su sai falo. To idan za ta tafi unguwa sai mijinta ce ya bar su, sai ta ce Sai mijin ya ce ta bar ɗaki, ta bar su a gida ta fita. Ta ce ya kai ga har suna ƙirga mata, sun ƙirge mata kayan ta tsaf, kayan sawarta.
Suna mata bincike kenan.
Suna mata bincike sosai da sosai. Shine take cewa dan Allah ya kamata ta faɗa wa mijin nata idan za ta fita wai ta dinga rufe gidan. Shine take nema a bata.
Ƙwarai kuwa, ki nemo kwaɗo da sarƙa ma ki garƙame gidanki, ki garƙame ɗakinki.
Ko ɗakin.
Kar ki sake barin wasu su shiga suna miki bincike, 'yan uwan miji ko dangin miji. Kuma ki masa bayani ƙarara, ki ce mai gida Allah maka albarka, danginka da kake bari a gidan nan suna zama suna min bincike, suna taɓa min abubuwa na. Da haka ina neman alfarma ka zan rinƙa rufe ɗakina. Ki rufe ɗakinki, ki kula ɗaki. In za ki fita ki ce to zan je unguwa sai na dawo. Ba ki laifi ba, ki saba wa Allah ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba ta ce mijinta ne ya sake ta tana da ciki kuma suna da yarinya ɗaya. Ta ce bayan ya dawo hutu ya koma sai ya turo mata da message wai ya sake ta saki na biyu, saki biyu a lokaci ɗaya. Ta ce dama gashi ya taɓa mata ɗaya. Ta ce wallahi bata mai komai ba. Ta ce kuma tana son ta koma wajen mijinta, to amma an ce wai ba a saki biyu a kalma ɗaya. Shine take tambaya yaya.
Wannan kaɗan kenan daga cikin wulaƙancin mazan zamani. Wulaƙanci da yawa da yawa malam, wasu mazan suna wato sun sake mace bai zama komai a wajensu ba. Yanzu ka duba baiwar Allah, bai bata masa komai ba, haka kurin ya buga mata ɗaya, kuma daga baya bayan ya tafi ma ya danno mata guda biyun ma ya sallame ta gaba ɗaya kenan. Ki haƙuri baiwar Allah, kuma ina miki albishir wannan saki biyun saki ɗaya ne. Tun daga shi Allah ya jarabe ki da jaraba da ƙauna da kina son mijinki. Kaga malam duk da haka wulaƙancin da ya mata fa cewa take tana so za ta koma. Allah ya taimake ki, Allah gyara miki mijinki. Ya halatta ki koma dan sakin saki biyu a lokaci guda, saki uku a lokaci guda a matsayin saki ɗaya ne. Don haka ya halatta ki koma aurenki. Ki gaya masa kuma ya ji tsoron Allah. Allah gyara masa halin shi, ke kuma Allah ya gyara halinki da kika je kika yi laifi har aka miki sakin farkon ma. Dan ku ɗin ma ba kirki ba ne da ku wani lokacin. Allah shirye ku.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce ana bin shi azumi guda 5 na ramako. Shine ke cewa wai zai iya yin niyya guda ɗaya a sittar Shawwal ɗin da ramuwa ya rama.
Asali mutum ya rama azumin da ake bin sa na dole, sannan ya zo ya sita Shawwal, shine asali. Duk da wasu suna ba da wannan fatawar, amma ba fatawa ce mai ƙarfi ba gaskiya. Kowanne ɗaya ya yi shi akan zaman kansa. In an duba wasu maganganun, wasu suna ba da dama haka ɗin, tunda annabi ce yayi wanda ya azumin Ramadan summa atba'ahu sitta min Shawwal, ya yi azumi shida a cikin Shawwal. Amma abin da annabi yake nufi ya yi azumin nafila shida a cikin watan Shawwal. So ka je ka yi ramuwa kuma ka yi sita Shawwal shine yafi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wai ta yi aure sai ƙaddara ta sa suka rabu da mijin kuma tana son shi sosai. Wai yanzu ta yi wani auren amma wallahi wai ba ta son wanda ta aura ɗin kwata-kwata, wai ta tsane shi. Wai ba ta da niyyar auren kisan wuta amma fa ba ta ƙaunarsa, wai musamman in ya je zai kusance ta sai ta je kamar ta kashe shi. Wai amma ta ce ba za ta aikata hakan ba, wai a taya ta da addu'a kuma a ba ta shawara.
Wato ni gaskiya matan nan wani lokacin fa kuna mana tambayoyi na renin hankali a cikin tambayoyin nan naku wallahi. Yanzu dan Allah malam ka duba yadda take ta maimaita ba ta son sa, ba ta son sa, kuma sai ta ce mana ba ta son ta yi auren kisan wuta. Ai kin bawa kanki amsa ai. To ba kya son sai aka ki aure shi, auren dole aka miki? Daman kin aure shi tunda tsohon mijinki ya sake ki saki uku, da haka ba kya son sa kika aure shi. Za ki auren kisan wuta kenan, ko da kin ce ba ki da niyyar auren kisan wuta. Ai ce wanda kika yi ba kya son sa, ba kya son sa kika aure shi, to shi ma yana alamar yana nuna cewa ba dan Allah aka yi auren ba. Amma bari mu baki uzuri, wataƙila babanki ne ya tilasta miki, wataƙila a gari ne aka dame ki, wataƙila tunda ba kya son sa shikenan hukuncinki a shari'a ki gaya masa ranka ya daɗe, Allah ma albarka, bana jin daɗin auren nan. Kar ki ce mai bana son ka, ba daɗi ka gaya wa mutum cewa bana son ka. A bana jin daɗin auren nan, me yasa? Wallahi ina cikin damuwa, ina neman ka sauƙe mini saboda uzuri, ina neman ka sauƙe mini, shikenan. Allah kuma ya raba ki da wulaƙancin tsohon mijin.
Kar ki koma ya je ci gaba da gana miki azabar da ya gana miki ya sako ki, dan ba ku da ganewa da yawa. Ya miki wulakanci, ya tozartar da ke, ya miki duk abin da zai miki, amma da yake jarababbiya ce ke. Allah ya baki mijinki yana son ki, kuna zaman zama, kin ce ba kya so, wancan kike tinowa, kuma wancan din ba cewa yayi alkawari ya daina wannan halin nasa ba, amma sai kin koma tun da jaraba ce za ki kashe aurenki. Allah ya sauke, Allah ganar da ke.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce a taya ta da addu'a, wai ciki ne da ita shekara 2, sun je asibiti sai a ce ba cikin, kuma ita tana jin motsi a cikinta har ya girma har naƙuda ta yi, aka je asibiti suka ce su ba su ga ɗa a cikin nan ba. Shine abin yake damunta wai, amma kishiyarta dama ta ce mata wallahi a yawon magani za ta ƙare ba za ta haihu ba. Wai waccan ma ɗaya abokiyar zaman tata haukata ta aka yi. Shine ta ce tana so ta ga malam kuma za ta zo da mijinta su ganka. Ta ce wallahi wai shi abin bai ma san inda yake, baya gane komai mijin nata ma wai. Shine ta ce dan Allah za su.
Wannan a maza a kawo shi, hajiya, a maza a ki kawo shi, a maza a kawo shi a masa saitin hamma da kafireto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi alazim. To, na farko dai ana iya samun ciki ya zauna ya daɗe bai fito ba. Kamar yadda mun yi karatu cikin Zadul Mustaqni, muka ta kawo maganganun malamai da suka ta faɗa, wasu ma malaman sun daɗe a cikin cikin mahaifansu ba su daɗe ba su haife su ba. Ana iya samun larura ciki ya kwanta ya ɓuya ba a gan shi bai ɗauki wani adadin shekaru a haife shi. Wannan ana iya samu ɗaya kenan. Kuma ba lallai likita iya ganewa ba. Akwai yaron da aka haife shi kamar yadda muka karanta da haƙwaransa aka haife shi, da gashinsa sosai da haƙwaransa sun tsuro haƙwaransa aka haife shi. To kaga ya daɗe kenan a ciki da sauransu. Abu na biyu, tun da har abokiyar zaman ki kishi ki ta miki mummunan firici, to sai ki je ki nemi maganin karya sihiri. Ki je ki nemi maganin ibtalu sihiri, dan ba mamaki an miki sammu ne, an miki sihiri. Tunda ta ce a za ki ƙare a neman magani, bata isa ba, bata isa ba, bata isa ba, Allah shine ya isa. Ki dogara ga Allah, ki nemi taimakon Allah, ki dage da addu'a, ki dage da sadaka, Allah zai miki maganin dukkan wata tsiya. Sannan kuma ki kawo mijin naki ya zo, sai a ba shi shawara, a ba ku shawara gaba ɗaya. Wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce don girman Allah malam a bashi ansa, wai menene wai hukuncin harkar canji da ake yi kamar daga naira zuwa dala, har ya faɗi ma da sefa, a siye ta a naira dubu kaza a ƙara mata riba a siyar a kaza.
Canji shari'a ne, ai canji addini ne, canji akwai shi, akwai sahabbai masu aikin canji. Sana'a canji sana'a ce mai kyau. Imam Malik ya kawo a cikin Muwatta, duk wanda ya karanta cikin Muwatta akwai magana da aka yi mai faɗi akan canji. Da haka duk kuɗin da aka samu a bambanci, fa idza ikhtalafat al ajnas fabi'u haythu shi'tum. Annabi ya ce in jinsin kuɗin ya bambanta ku yi cinikin ku yanda kuka dama. Da haka dan mutum kuɗin ƙasa kaza da kuɗin ƙasa kaza ya ƙara kuɗi akai, wannan babu laifi, halal ne ba haramun ba ne. Wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wai ana bin ta azumi 13, kuma in ta ce sai ta rama har wani jinin zai zo mata, in ya zo kuma kafin ya tafi watan Shawwal ya ƙare, yaya za ta yi? Tana so ta sai.
Tarama ɗin sai ta yi Shawwal ɗin bayan ta gama ramuwar, sai ta yi Shawwal ɗin a cikin wani watan mai zuwa, tunda ai tana da larura, tana da uzuri, kamar yadda wasu malamai suka ba da fatawa. Wallahu ta'ala alam. Wasu kuma sun ba da fatawar ta haƙura da yin ramuwar, ta yi sitta Shawwal ɗin sai ta yi ramuwar daga baya, saboda shi lokacin ramuwa waqti muwassa, shi kuma lokacin Shawwal waqti mudayyiq. Idan mun ɗauki cewa yana da waqti mudayyiq, tunda an ayyana lokacin, ma'ana lokaci mai yalwa ne lokacin
Ta fara al'ada ba.
An sake ta tana shayarwa wata 3.
Eh, to ba ta al'ada kenan, tana shayarwa ita.
Sai ta jira ta gama shayar da yarinyar, al'adar ta dawo.
Shekaru.
Eh, sai ta jira ta gama shayar da yarinyar, al'adar ta dawo, sai ta yi al'ada. Na'am. Ta yi idda. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce su biyu ne a wurin mijinsu, wataran shi yake yin cefane, wataran kuma sai ya aiko, wataran kuɗin da yake aikowa baya isa. To ita uwar gidan tana da sana'a, ita kuma ta biyun kenan ta ce ba ta sana'a, to sai take ɗan ɗaukan kuɗin saboda wanda yake turowa baya isa.
Shine take tambaya, amma hidimar gida take su siyan famfas na yaran shi, shine ta ce tana da laifi ko ba ta da laifi?
Duk matar da ta ɗauki kuɗin mijinta saboda tauyewar hakki da shi mijin yake yi, baya biyan hakkin wajibi, sai ta ɗauka a cikin aljihunsa ta yi ta biya buƙatun gida, wannan ba laifi ta yi ba, amma kyanta dai a sanar da shi in za a ɗauka. Idan kuma baya biyan hakkin kuma yana cutarwa, sai a ɗauka a cikin amfani da shi, kamar yadda Sheikh Muhammadu Salih Al-Uthaymin rahimahullah ya faɗa, Allah ya masa rahama. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ina irin yawan rantse-rantsen da iyaye suke yi akan yaro, su rantse su rantse za su yi abu, kuma daga baya sai ka ga ba su yi ba. Kuma ta ce adadin rantsuwar suna da yawa. Ta ce to shi sai ta yi sai an yi kafara.
Duk wanda ya rantse akan ɗa ko ba akan ɗa ba, ai rantsuwa guda ɗaya ce, da ta uba da ta uwa da waye. Duk wanda ya rantse akan ɗansa zai wani abu bai yi ba, kuma sai ya yi, ko ya yi abin ko ya kafara. Da haka iyaye ku kame bakin ku, daina rantse-rantse. Ina fata ana fahimta. Yawwa, Allah ganar da mu.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta fita da azumin watan Ramadan wajen ƙarfe 4 sai ta ji kamar alamun period. To amma bata dawo gida ba sai da magariba. Tana dubawa sai ta ga ashe period ɗin ya zo. To shine take so ya matsayin azumin ta wai.
Ai tun da kika ji alamar ya zo, kin ji alamar ya zo, ya nuna miki zai zo, tun da ba a fili za a gan shi ba. Kenan tun daga lokacin azumin ki ya karye. Ina miki jaje, azumin ki kan ya karye, sai dai an rama wannan azumi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki lada. Da haka dan sai bayan isha'i kika gani, to ai dama ya nuna miki alama tuntunin. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce su shida ne a wajen mahaifinsu, shine ‘yar autarsu wai ta masa rashin kunya har ta yi masa ihu. Sai ya kira ta ya faɗa mata, ita babbar kenan, sai ta kira yarinyar ta mata faɗa. Wai ita kuma mamanta sai ta yi fushi da ita har ba ta ɗaukan wayarta in ta kira ta. Shine take tambaya me ya kamata ta yi, mai shawara.
Mamanki bata kyauta ba, kuma mamanki bata taimaki yarta ba. Duk uwar da za ta taimaki yarta ta saba wa ubanta, wannan uwa bata zama uwar alheri ba. Kuma wannan shagwaba yara ne, lalata yara ne, kuma ta yi wa 'ya'yanta hanyar shiga wuta. Kuma ki gaya wa 'yar uwar taki, yar ba 'yar auta ba, in farce ne ita ƙarshe, in dai tana saba wa ubanta har tana yi wa ubanta tsawa, sai ta shiga wuta. Dan malamai suna rubuta a cikin al'uquq, misali na uquq, saba wa iyaye, shine daka wa uba tsawa, tsaki wa uba, hantarar uba. Kuma abin da kika yi kin yi daidai, Allah miki albarka, ki mata faɗa, inda ɗan tsumagiya ma a gefe ki zane ta, baki laifi ba. Sannan kuma bai kamata mahaifiyarki ta nuna damuwarta akan kin ladabtar da ƙanwarki saboda ta ci mutuncin ubanku ba. Da haka a nan gurin mahaifiyarki ce take kan kuskure, ba daidai ba, a yi mata addu'a Allah ganar da ita. Kuma lalle ƙanwarki tana cikin halaka in dai har za ta rinƙa yi ubanta tsawa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa yana da mata biyu, ɗaya ba ta haihuwa. To wacce ba ta haihuwar sai ta je asibiti ta biya kuɗi aka sa mata maniyin wani namijin har ta haifi yara biyu. Ya ce shi wallahi bai sani ba sai daga baya wai ya je aka gwada yaran. Saboda dama ya san ba ta haihuwa, sai ya je aka gwada yaran sai ya gane yaran nan ba nasa ba ne. To yanzu sun riga sun girma. Ya ce shi ne yake tunanin wai zai sanar da yaran ne ko kuwa, saboda matsalar gado ake gudu nan gaba.
Mata dai ta yi ɓarna kam. Mata ta yi ɓarna. Mata ta yi ɓarna. Mata ta yi ɓarna. Haramun ne, haramun ne, haramun ne mace ta je ta ɗauko maniyin wani a sa mata a jikinta ta zo ta haifi ɗan. Bai da bambanci da ɗan zina. Da haka matarka ta maka ta'adi, matarka ta maka ɓarna, kuma ta shigo maka da 'ya'yan da ba 'ya'yanka ba. Ko maganar su ci gadonka, to wannan ba za su ci gadonka ba saboda ba 'ya'yanka ba ne. To amma magana a sanar da su, a gaya musu saboda fitina, a saurare ni akan wannan tambayar, zan tambayi malamai na magabata na, kuma zan bincika maka cikin wasu maganganun malaman, wala Allah ko akwai wani uzurin da za a iya sa su shiga dan. Amma dai asali abin da matarka ta yi haram ne, kuma waɗannan 'ya'ya fa ba 'ya'yanka ba ne. Ka rubuta ka ajiye wannan, ba saɓani, ba 'ya'yanka ba ne, tunda maniyin wani ne, kuma ta tabbatar ta yi. To amma maganar ba za su ci gadon ka ba a irin wannan yanayi, Sannan a sanar da su irin wannan yanayi. Zan tambayi magabata na cikin malamai insha Allahu in ji me za su faɗa, kuma ana bi na bashi sai a rubuta. Ba na so ne gaggawan faɗan wala Allah ko akwai wani abu da magabata na sun fi ni sanin shi. Wannan abu ya yi muni ƙwarai, Allah kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta yi ɓarin ciki na wata 2 kuma jinin yana nan, shin za ta iya ci, tana ta ci gaba da yin jinin amma cikin wata 2 ne, shi ne take tambaya za ta iya ci gaba da sallah ko kuma ko
Ai barin wata 2 jinin rashin lafiya ne. Duk barin da bai kai wata 3 ba, haka malamai suka ce na rashin lafiya ne. Da haka kawai yana da hukuncin jinin rashin lafiya, bai zai hana komai ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ita ma ta ce ta auri ɗan bid'a, ɗan shi'a ne ita ce, amma bata sani ba sai bayan sun yi aure kuma har sun samu ƙaruwa da shi. Ta ce babba abin da yake damunta bai damu da yin sallah ba akan lokaci ba sai ya ga dama, shine take son ta juya makoma auren su.
To daman Allah na tuba, ɗan bid'a ko ɗan shi'a ma yanzu ka duba wani abu mamaki, yana zagin sabon annabi kuma baya sallah. Ka gani lalacewa kenan. Daman ina za a samu ɗan shi'a da kula da sallah? Allah na tuba. Kin yi kuskure, kin fada cikin kuskure. Ko ba dan shi'ancin nasa ba ma, rashin kula da sallar nasa ma ai dalili ne da zai halatta miki rabu da shi. Matuƙar yana kan aƙidarsa ta zagin sahabbai, yana bayyana shi'ancinsa ko yana kira akan shi'ancinsa, yana zagin matan annabi, don wannan shine abin da suka shahara da shi, shine babban saɓaninsu da Ahlus sunna, da ƙaryata nusus, da da'awar ƙarya, da faɗin abin da ba shine ba a shari'a. Wannan duk yana nan a rubuce a cikin littafi. Matuƙar yana kan wannan abin kuma bai tuba kuma bai yadda ma cewa kuskure yake ba, to bai halatta ki ci gaba da zama da shi ba, sai ki nemi sauwaƙe miki. Amma inda za ki masa wa'azi ya gane ya tuba, to za mu so haka. Duk wacce ta auri wani ɗan bid'a, to ta yi ƙoƙari ta jawo shi ya gane sunna, ya gane tauhidi, ya gane rayuwa akan addini, shi yafi akan ta kashe auren. Wannan shi yafi. Amma in bai zai gane ba, da ki zo ki ta haifa masa 'ya'ya, ku tara 'ya'yan bid'a masu zagin annabi, masu zagin shari'a, to gwanda ku rabu. Wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wannan tambaya wai neman ra'ayin malam ake, ina ga magana tana trending ne kawai dai ake so a ji ra'ayin malam. Wai mahaifi ya biya wa 'yarsa hajji, shi kuma mijin ya ce in har ta je a bakin aurenta.
To hakki ne guda biyu. Akwai hakkin Allah, zuwa aikin hajji hakkin Allah ne. In ka ga dama ka ce hakkin aikin hajji ai rukuni ne cikin rukunan musulunci, haka ne? Taib. Yanzu miji yana da hakki ya hana matarsa ta yi sallah? Me bambancin aikin hajji da sallah? Duk ba arkan ba ne Islam? Sannan namiji yana da hakkin matarsa za ta cire zakka ya ce ba za ta cire ba? Ba zai yi ba, bai da wannan hakkin. Ma'ana it's not under his jurisdiction ya hana ta wani abu na wajibi, da sallah, da azumi, da zakka, da hajji ɗakin Allah. Duka wannan huququllah ne. Allah ne ya ce a yi, ko da izinin miji ko ba da izininsa ba. Ba wani wanda zai ce, wani malami da zai ce karki sallah sai mijinki ya ga dama. Inda mijinki zai ce karki sallah. Ba wani malamin da zai zo ce wai in mijinki ya ce karki azumin watan Ramadan, kamar yanzu misali mijinki ya ce shi sha'awa ne da shi, da haka karki azumin Ramadan, a ce ki mai da'a. Babu. Waɗannan duk hukuk ne na Allah. Kamar mijin nan ya tsallaka ya shiga gonar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai kuma hakki na da'a. Akwai hakki na da'a wa miji, shi kuma ba a hana shi ba. Shi ma kuma dole ne a yi wa miji da'a, a yi masa biyayya, amma fil ma'ruf, innama ta'atu fil ma'ruf. Ai shari'a daɗi ne da ita. Annabi ai yayi bayani, ai da'a ana yi wa mutum da'a ne cikin abin da yake sanannen abu a shari'a, yardajje a wajen Allah. Ana yi wa da'a ne wa miji in yayi umarni da abi Allah, a aikata daidai. Yanzu misali, hana ki zuwa aikin hajjin nan, matuƙar ba yana da wani uzuri ne karɓaɓɓe a shari'a ba, sabon Allah ne. Ai to ai la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ya hana ki zuwa aikin hajji Ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba da malamai suka yadda cewa wannan uzurin an karɓe shi ba, bai da dalilin da zai hana ki. Don haka in kin je aikin hajjinki a wannan yanayi baki saba Allah ba. Wannan ni fahimta ta ce. Amma sai a kawo mijin wajen malamai, tunda alhamdulillah a Najeriya kuke, ko ma ina kuke, a kawo mijin malamai, ko a kai shi Hizba, ko an ce Hizba watakila za a ce an kai shi ƙara ko abu, a samu wani malami da yake fatawa ko yake abin nan, a kawo mijin, a kawo matar. Kai me yasa ka hana matar ka zo aikin hajji? Ka yi bayani a ji shari'a, akwai uzurin da shari'a ta yarda da shi. Haka kawai ban ga dama ta je ba, to baka isa ba. Daidai yake da ka ce haka kawai na hana ta sallah, ban ga dama ta yi sallah ba. Da haka in har miji da gangan ya fanɗare kawai keta da mugunta, ko yana ganin shi bai je ba ke ba za ki je ba, to ki buga jirgin ki ki tafi. A fahimta ta, ki je ki aikin hajjin ki, kuma Allah zai baki lada. In kin je can ki masa addu'a, Allah sa ki fi ƙarfin sa, kuma Allah ya ganar da shi. Wannan ni abin da na fahimta kenan, wallahu ta'ala alam.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wai ta ji malam ya ce kyan budurwa da saurayi da suke son juna aure shi ya fi dacewa da su. Wai shin malam in shari'a ba suka gaya wa junansu maganganu masu daɗi, wai sun yi laifi hakan?
Kaji ko?
Sannan ta ce tambaya ta gaba, menene hukuncin faɗar wa bihamdihi a cikin ruku'u ko sujada?
Ina nan akan bakana cewa duk lokacin da yarinya budurwa da saurayi suka haɗu, kyanta a yi maza a yi musu aure, a sallame su can su je su ƙarata da jarabar su. Abin da ya fi dacewa kenan. Dogon neman aure yana da matsaloli. Dogon neman aure yana da matsaloli, yana da mushkiloli. Kuma ni bana ba da shawara ga ma'aurata su je su yi shi. Shaiɗan yana shiga, shakiyanci yana shiga, saba alkawari yana shiga, canja ra'ayi yana shiga. Da an samu yarinya, in an yi bincike an tabbatar, shi ma an yi bincike an tabbatar, ku haɗa su aure kurin. Maganganun da samari da 'yan mata suke yi na tada sha'awa haram ne. Haramun ne aika wa juna maganganu na tada sha'awa, haram ne. Dan ko ba matarka ba ne, ke ma kuma ai ba mijinki ba ne. Don haka haram ne, haram ne, kin aikata laifi. Ai shi yasa kika aiko da tambayar, saboda kin san ba auren za ku yi ba, kuna nan kuna saban Allah. Da yawa daga cikin zance da 'yan mata suke da samari, wallahi saban Allah suke. Kuna ta tara wa kanku masifa, masifa, masifa. Kai ta tura mata hotuna, ta tura maka hotuna, har da hotunan tsiraici. Yanzu wata take mana tambaya, kullum idan ya zo sai ya taɓa jikinta, bai ba ta sadaki ba. Wannan tsiyar da me ta yi kama? Sannan na gaya muku dogon neman aure, dogon neman aure, dogon neman aure, ku nisance shi. Ga karya alkawari. Wani ya zo ya mun fatawa, wallahi tallahi akar makalla tana firamare nake santa. Na ce taɓa ku ka gamu da aiki. Ta gama firamare ina binta har ta shiga jiniya ina ta jiranta. Yana ta ƙoƙarin zai aiko, aka ce ai sai ta gama sakandare. Ya ce ta gama sakandaren, yana nan yana makale mata cingam. Bayan ta gama, wani yayanta ya ce ai ba za su mata aure ba sai ta shiga jami'a, ta yi shekara ɗaya biyu. Ya haƙura ya bi ta, ta shiga jami'a shekara ɗaya biyu ɗin yayyai, suka ce ba za ta yi ba sai ta yi kandi. Bayan ta gama, wani can wani babban yayanta yana can ko Lagos, ya ce sai ta ɗora masters. Ana cikin tafiya a haka sai ta gano wani ba shi ba. To ta gaji da shi, jaraba shekara wajen 10 ta canja ra'ayi. To ta ga wani wanda take so ba kai ba. Yaushe mutum zai zo yana wannan bautar ƙasa? Ba daidai ba ne. Kawai wanda ya ga yarinya yana so, lokaci yayi ya yi aure. In baka kimtsa ba, ka bari sai lokacin ka yayi. Ke ma in lokacin auren ki bai ba, ki daina sauraron samari. A daina kawai. Allah ganar da mu. Maganar wa bihamdihi, riwaya da ta zo da wa bihamdihi bata inganta ba. Subhana rabbiyal ala kawai, subhana rabbiyal azim kawai. Amma ƙarin wa bihamdihi, malaman hadisi suka faɗa, Allah musu rahama, cewa ƙarin bai inganta ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce wai akan amana yake so a ɗan yi bayani, saboda akwai mai gidansa da ya amince da shi ya ba shi dukiyarsa sosai. To wai sai ya ɗan ɗebi kuɗi a ciki haka. To bayan ya ɗiba daga baya dai ya mayar. To.
To sai kuma yanzu ya zo ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, ya zama cewa wallahi ba zai ma iya biyan wannan kuɗin da ya ɗiba ba, kuma ya ji an ce wa'azi akan amana, ya ce don Allah wai menene shawara da za a ba shi?
Shawara, ka tattara kuɗinsa ka mayar masa. Ba ni da wani abin da zan gaya maka sama da wannan. Ba ni da wata aya, ba ni da wani hadisi da zai halatta maka ka ci kuɗin nan da ba naka ba. Kana sane. Allah ya ganar da kai ya ƙara maka imani. Mu kan tun da ka zo maka wannan tambayar, ai ya nuna ma kana da tsoron Allah. Don haka ko dai ka mayar masa kuɗinsa mai gidanka, ko ka masa bayani cewa ka ci kuɗinsa. In ba za ka iya ba, rubuta mai takarda, ko kuma ka rubuta a cikin wasiya ka ce duk da ka mutu iyalinka a gaya wa wane wane ko magadan wane fa cewa akwai fa hakkinsa a kanka, kana neman afuwa. Dole sai ka yi ɗaya daga cikin waɗannan abu. Inna lillahi, Allah ya sawaƙe. Kin shiga uku, shi ma ya shiga uku. Ni ban san irin girman zunubin da kuka yi ba. Kin aikata laifi da azumin Ramadan, ku yi zina da rana, kuma ki rubuto min takarda. Me ke so in ce miki? Kafara dai ta hau ku, azumin ku ya rugurguje wannan ranan kan babu shi. 61 a kanki, a gadon bayanki, 61 a kan shi. Istighfari ku ki daga nan har a kai ki kabari, ki je ki ta tuba. Ban sani ba ko Allah zai yafe miki ko ba zai yafe miki ba. Ina fatan Allah ya yafe miki, Allah ya yafe muku gaba ɗaya. Amma ba cewa na yi irin wannan laifin Allah baya yafewa ba, zai iya yafewa in ya ga dama. Allah raba mu da ganganci.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ai haƙuri da dogon rubutunta, mahaifinta sun yi aure shekara 35, a gidan haya suke. Sannan mahaifin ya ƙara auro wata, shekara 16 kenan. Tunda aka zauna ta ce ba zaman lafiya. Ta ce sun kai su 20 a gidan, ɗaki huɗu ne kuma a gidan duka. Sannan matsaloli da yau ta faru, an taɓa ma sakin dai mamanta kamar yadda ta faɗa. Ta ce yanzu Allah ya hore mata sai ta sai gida, sai take so mamanta ta koma.
Saboda ba a zaman lafiya da kishiyar mama.
Eh, to kuma baban ya ce wallahi ba za ta koma ba. Kuma ta ce maman tata tana da ma hawan jini. Amma baban ya ce wallahi ba za ta koma ba. Ita kuma maman ta ce sai ta koma. Ita kuma ta ce ba ta so ta zama silar faruwar abu mara daɗi tsakanin mahaifanta.
To Allah miki albarka, kin yi ƙoƙari. Babanki ya yi aure, ba a isa a hana shi aure ba. Kin san namiji in ya riga rantsi zai ƙara aure sai yayi. Ya riga ya yi aure kuma amma ba zaman lafiya a gidanku, ga matsin guri, ga rashin zaman lafiya. Kin yi ƙoƙari da kika sayi wa mahaifiyarki gidan zama.
Kuma a unguwan ne.
Kuma a unguwan ne. Kin yi ƙoƙari, Allah miki albarka, kuma kin kyautata, kin yi kyawun niyya. Irin wannan 'ya'ya irin ku ake so. Amma kin yi kuskure ɗaya. Kuskuren da kika yi shine da kin sani da kika sayi gidan sai ki ce wa babanki ga gidana sai maka baba. Naga kana cikin gida mai matsi, ka mai da wata cikin iyalanka. Wataƙila ya mai da mahaifiyarki, wataƙila ya kai kishiyar mahaifiyarki. Kin ga dai an samu biyan buƙata, rabuwa ne. To in kin yi haka wataƙila uban ya yarda. To in ma ba za ki iya ba wa baban naki ba, in ba za ki iya ba baban naki ba, in ba za ki iya ba baban naki ba, to sai ki ce ga aron gida kin bashi. Ga aron gida nan kin me kin bashi. Ba laifi idan kika yi haka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baki lada kuma ba zai tozartar da ainihin abin da kika yi ba. To yanzu baba ya ƙi yarda a koma gida. A ci gaba da lallaɓansa, gaskiya komawanta gidan shine yafi alkhairi. A ci gaba da lallaɓansa, a ci gaba da rarrashinsa. Amma ina baki shawara, gwanda ki rarrashi mahaifiyarki ta ci gaba da haƙuri, yanzu ai ƙarisawa ne. Ta ci gaba da haƙuri, ta ci gaba da zaman tunda dai bata mutu ba, tunda baban ya ƙi, kar a zo a samu matsalar ko ya saki mahaifiyar taki ko auren ya mutu, ba shi muke so ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da ke kema. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa akwai wata budurwa da suka yi soyayya tsawon shekara 2. Sai ta ce su shirya a je gidan iyaye cikin azumi. Bayan sun dawo sai ya tambayi iyayensa ya suka ganta, sai suka ce a'a, ya nemi wata. To da aka je ya nemi watan kuma sai aka yi rashin sa'a, wacce aka ce nema ɗin tana da wanda take so. So da ya faɗa wa mahaifanta, da ya faɗa wa mahaifiyarta ta sai suka ce ya koma ya auri wacce suka yi soyayya tsawon shekara 2. Sai ya ce wai amma yana jin tsoron aurenta.
Saboda ya san komai nata na ɗiya mace, ya ce wai zina ne kaɗai ba su taɓa yi ba, shine yake tambaya wai zai iya aurenta.
To ya zai ce bai zina ba bayan ya ce ya san komai nata? Kai ma kai ta karanta tambaya kana warware kanka?
A ta yiwu bai yin zina ba.
Ha, ya ce ya san komai nata.
Eh, ina ga dai.
Wannan ai tufka da warwara ne. Kaga wato kaga ya lalata 'yar mutane.
Kuma yana tambaya.
Ya lalata 'yar mutane, yana neman a bashi fatawa ya guje mata kenan. Alhamdulillahi, mun gode Allah, ka yi imani, ka yi tausayi, ka yi fatawa. A na farko dai, ka koma ka je, tunda ba zina kai da ita ba, ko ma zinan kai da ita, ta je ta istibra'i, ta jini ɗaya kenan, ka je ka aure ta. Kar ka yaudare ta, kaga ka karar da rayuwarta, ta yi maka biyayya, ta maka da'a, ta maka kaza, ta maka kaza. Da haka ina ba da shawara ka je ka aure ta ɗin insha Allah ta'ala, tunda tana son ka, tana ƙaunar ka, tunda ta baka dama ka yi abubuwa da ita. Allah shirya da ku da kai da ita. Shawara ta, ka je ka aure ta. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ƙarshe ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ta ce wai don Allah mutum zai iya amfani da ƙwayoyi wanda za su ƙara masa ƙiba idan yana fama da rama?
Idan wannan ramar ciwo ne, idan ramar ciwo ce, ramar idan ciwo ce, to ya halatta ta sha magani ko ya sha maganin da zai kawar da ramar. Idan kuma ramar halitta ce, to kun ga shan wani magani da zai ƙara miki ƙiba canja halittar Allah ne, to kuma haramun ne canja halittar Allah. Amma in mutum yana cikin wani larura, wani ciwo, sai sha wani magani da zai ƙara mai kumarin jiki da lafiya, wannan ba laifi ba ne, bai canja halittar Allah ba. Amma idan kuma haka yake, to bai halatta ya je sha wani magani da zai canja halittar Allah ba. Shikenan, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah. Allah ya ji kan iyayenmu, ya ji kan magabatanmu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna makomar mu. A nan zan dakata insha Allah ta'ala, sai dai akwai wata sanarwa ko wani bayani. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To masu sauraro, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Muhammad Salis Muhammad Taraba da kuma Ahmad Muhammad Gidado. Sannan kada a manta za a iya turo saƙo kai tsaye na tambayoyi a shafin Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya a shafin TikTok kenan. Sannan a Facebook kuma za a iya turowa wa Injiniya Abdullahi Adamu Musa, ko ta TikTok ɗin ma za a iya turowa. Sannan masu turo da saƙo na text message su ma muna ganin tambayoyinku, insha Allahu sati mai zuwa za a amsa su. Ga number waya nan kamar haka: 070 865 86509 +234. Wanda ba sa Najeriya za su sa +234. Sannan masu turowa akan WhatsApp su ma sun ce ba a ba su number ba, da yawa suna kan WhatsApp, za su iya turawa akan 080 98 45 95 65 insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. Sai masu addu'o'i kuma da halin da ƙasar nan take ciki na wahalar mai da sauransu.
To tabbas muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, halin da Najeriya ta shiga na matsin mai, ko baka faɗa ba ma daman ni zan yi addu'a nan, don gaskiya ni ma na faɗa ciki. Yau tun asuba muke bin layin mai a garin nan, tun asuba har la'asar ba mu samu ba, muka haƙura. To a ga dai abun ya munana, ana cikin matsi, ana cikin matsi. Gwamnati ki sani cewa ana cikin matsi, mutane sun rasa mai da za su yi tafiya, mutane sun rasa mai da za su yi injin niƙa, mutane sun rasa mai da za su biya buƙatunsu. Rayuwar ɗan Najeriya da man fetur ta riga ta zama a haɗe take, bayan tsadarsa kuma babu shi. Muna fatan Allah ya ba mu shugabanni na gari da za su rinƙa tausaya wa talaka, su san halin da ke ciki. Kuma wannan matsi da ake ciki, Allah Maɗaukakin sarki ya taƙaita mana, Allah ya yi mana. ‘Yan uwa, mu dai kullum abin da muke faɗa, a zauna lafiya kuma a yi addu'a. Ba mu taɓa yin asara ba don mun yi addu'a, kuma ba mu taɓa yin da na sani ba don mun yi addu'a. Da haka ai addu'a wa ƙasa, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Inda suke fama da kashe-kashe da zubar da jini, Jihohinmu nan a arewa, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, zaman lafiya, Allah kare su. Shugabanninmu da suke shugabantar mu, Allah ya ba su tunani da zurfin tunanin da tausayi, ya sa musu jin ƙai da tuna halin da talaka yake ciki, su sauƙaƙa masa. Kuma wannan mai, duk waɗanda suke da hannu wajen ƙuntatawa mutane, Ubangiji tabaraka wa ta'ala kai mana maganin su. Kuma Allah ka warware mana, ba don halinmu ba. Allah ka gyara mana halinmu. Allah ka sa mu samu rayuwa mai inganci, ka sa mu samu rayuwa mai daɗi, ka faranta mana, kar ka bakanta mana, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu tarbiyyan 'ya'yanmu, ka ba mu kulawa da zuri'armu. Wannan karatu da muke ko fatoyi da muke, Allah, duk abin da ke na kuskure ne, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon faɗa mutane daidai. Allah ka raba mu da ɗora mutane akan kuskure. Allah ka ba mu fahimta ingantacciya. Allah ka raba mu da fahimta gurɓatacciya. Allah ka sa mutane su rinka fahimtar bayanin da muke yi. Ubangiji Allah, ka kwance ƙullin harshenmu, ka buɗe mana ƙirjinmu, ka ba mu fahimta, ka ba mu ganewa. Kuma ya Allah, ka sa wannan dalili ne na mutane su gane addini, su bauta maka akan daidai. Allah ka ba mu nisan kwana, ka ba mu abin da za mu ci da abin da za mu sha, ka tsare mana rayuwarmu, ka raba mu da maƙiyanmu, ka raba mu da abokanan gaba, ka haɗa mu da masoyanmu. Allah ka yalwata mana rayuwa. Akwai marasa lafiya da suka aiko takardu, akwai masu larurori suka aiko buƙatu, akwai waɗanda suke buƙatar aure, akwai wanda suna cikin auren babu zaman lafiya, akwai wanda za su ƙara aure, akwai wanda ba su da auren kwata-kwata. Duka mun ga saƙonninku, mun ga buƙatunku, dukkan ku mun sa ku a cikin addu'a. Ya Allah, ya Allah, a cikin wannan dare mai albarka, Allah ka amsa mana wannan addu'o'i namu. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.